Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Ci gaba da ma'ana adalci a cikin al'umma da ya kamata mu takaita shi har ila yau da wannan zama na biyu akan wannan topic. A wani iyakoki ne a ma'anar adalci a cikin al'umma take da shi? Wani iyaka take nufi? Iyaka ɗin mun yi nuni da ita a ɗan taƙaice cewa dukkan wani mutum adalcin zamantakewar al'umma yana ganin a ɗauke masa bukatunsa in bukatu ne da shi daidai gwargwadon bukatunsa. Na'am, idan kallo ne za a daidaita shi da kallo, idan haƙƙi ne za a daidaita su a haƙƙi, yadda wannan yake da haƙƙin bashi ilimi haka ma wannan yake da shi. Suna daidaito haƙƙin kariya, haƙƙin aminci, haƙƙin tallafi, haƙƙin duk wani abu da yake ya shafi abin da suke buƙata cikin al'umma. Amma idan aka zo batun kuma menene adadin abin da suke buƙata domin wannan gudunmawa, to lallai wani abu ne da yake ya danganta da kowane mutum. Kowane mutum yana daidai gwargwadon abin da yake buƙata ne ake bashi. Misali za mu ga ruwa Ishaq ɗan Ammar tana cewa na ce da Ja'far bin Muhammad Sadiq, amincin Allah tabbata gare shi, nakan ba mutum zakat a 100, ko in bashi 200, ko in bashi 300, ko in bashi 400, ko in bashi 500. Yana cewa haka ne, haka ne, duk daidai ne. Da ƙarshe dai amsar da ya bashi ne ya ce hatta ta guni. Muhimmi shine ka wadatar da shi. Wani 100 yake buƙata ka bashi, wani 1000 yake buƙata ka bashi, wani 200 yake buƙata ka bashi, wani 2000 yake buƙata ka bashi, babu abin nan. Shi yasa yake cewa a wata ruwaya ta Imam al-Kazim Musa ibn Jafar yana cewa ya yalwata musu iyakacin abin da za su yalwatu da shi. Ka gani? Cikin dukkan abin da suke buƙata yana cewa ya yalwata musu. Mai tambaya na tambaye shi shin zai iya karɓar zakka sai yalwata mutane, shi ce imana yalwata musu daidai gwargwadon abin da suke buƙata na yalwa da shi. Shi kuma wannan buƙata din tun da daidai iyakacin mutum ne, saboda haka ta yi misali muƙaddara hatta da gida. Hatta da gida musulunci yana son mutum ya duba gidan da yake buƙata sai yi shi. Wani gidansa mata ɗaya ne da 'ya'ya biyu misali, wani gidansa mata biyu ne da 'ya'ya bakwai, wani gidansa mata uku ne da 'ya'ya 20, wani gidansa mata huɗu ne da 'ya'ya 30 misali. Saboda haka kowane mutum ya gina gida daidai gwargwadon da yake buƙata, musulunci na son haka. Da kuma wajen saukar baki in yana da saukar baki, da wajen tarbar baki in yana da wajen tarbar baki. Idan yana da mota ya mata wajen ajiye mota shi ma, idan kuma dawakai ne kamar da wajen ajiye dawakansa. Musulunci yana son komai mutum ya yi daidai gwargwadon yadda yake buƙata, saboda yana kallon wannan duniyar a matsayin temporary waje da zai rayu domin ya wuce. Sannan kuma daidai gwargwadon yalwa, daidai gwargwadon yadda zai yalwata wa iyalinsa, haka musulunci yake so. Gwamnati ce ko mutum ne ba bambanci, daidai gwargwadon mutanen ƙasa, daidai gwargwadon yalwa da gwamnati za ta yi musu, daidai gwargwadon bukatun ƙasa, daidai gwargwadon abin da gwamnati za ta yi kenan. Gwamnatocinmu ba sa buɗe tunaninsu kan abin da ƙasa take buƙata. Hatta da ɓangaren tsaro misali, ƙasa tana buƙatar ta ringa yin missiles, tana buƙatar kala-kala dukkan nau'insu. Yanzu kamar A300 wanda Rasha take da shi, in ma zai kuku 800 ne ma, wanda ya fi A400 wanda yake bata sayarwa mutane yanzu haka. To ƙasa tana buƙatar ta yi wannan domin kare kanta daga makiya. Nam haramun ne ƙasa ta zalunci wata ƙasa ko yaya ko ta wani abu, amma kuma bai halatta ba ta zo na ba tsaro ba ƙarfi ta yadda wata rana wata ƙasa za ta zo ta iya nike ta yadda ta ga dama. Amma idan kana da abin tsaro shikenan ka amintar da ƙasarka, ka amintar da al'ummarka, babu wani jirgin sama da zai gigin ka maka hari, babu wata ƙasa da za ta yi gigin ka maka hari. Exactly kamar yadda ƙasa take haka iyalai suke. Dole ne family a kare su, namiji ko mace ta kare 'ya'yanta daga kamuwa da rashin lafiya, ta kare su daga kamuwa daga yunwa, ya kare 'ya'yansa daga kamuwa daga yunwa, ya tanadar musu abin da za su ci daidai gwargwado da abin da suke buƙata na abinci da tufafi da wurin zama da sauransu. Shi yasa za mu ga nan za mu ga ruwayi da yawa wanda yake ba za mu iya jawo su duka ba gaskiya, sai dai mu faɗi ma'anoni daga cikinsu. A gani Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli talakawa da masu kuɗi.
Da ya kalli talaka da masu kuɗi sai ya raba arzikin daidai. Idan aka samu talakawa sun fada cikin talauci, to saboda haƙƙinsu ne da ba a bayar ba. Wani haƙƙin wani talaka yana hannun gwamnati, wani haƙƙin talaka yana hannun mai kuɗi. Na'am, talaka yana da haƙƙi ya kwata da ƙarfi, a bashi da haƙƙi. Musulunci bai sa wannan ba. Dole shi mai kuɗi shine zai kansa faɗa ya bayar da haƙƙin talaka. Idan bai bayar ba, yana da hisabi da azaba mai girma. Shin talaka zai ce gwamnati ta bashi tashi da ƙarfi? A ya nema ta hanyar doka saboda kiyaye tsari. Idan bata bayar ba, wanda yake da haƙƙin bayarwa ya hana, yana da azaba mai tsanani a wajen Ubangiji subhanahu ta'ala. Mutane da yawa sun ɗauki wannan duniya da wasa, ba wasa ba ce. Mutum ya hattara sosai. Allah yana nan a madakata, Allah yana nan a madakata, yana kallon kowa. Saboda haka kowa Allah ya san tawayar da yi da tawayewar da ya yi da takaitawar da ya yi da gangan, ya san wanda ya bisa jahilci da rashin sani. Saboda haka musulunci baya ganin talaka misali kamar a kallo na abin ƙi ko na wulakanci, a matsayin ga wasu mutanen da sun ƙi kasuwanci, sun ƙi sana'a, ko waɗansu mutane masu kasala sun ƙi abin na'a. Abinda musulunci ya ɗauke su wasu mutane abin tausayi wanda yanayi ya haifar musu da wannan. Shi yasa talauci idan ya kasance yanayi ne ya haifar da shi tare ƙoƙarin mutum, ba shi da wani abin zargi. Talaucin da ba yanayi ne ya haifar da shi ba, mutum ne da kansa ya takaita, ana ce masa ga yanda za ka yi sana'a, ga yanda za ka yi kaza, ga yanda za ka yi kaza, yaki, to wannan shine matsala. So haka shi wancan talaka da nam da amma talakan da yake takaita da wanda bai takaita ba, dukkan su kuma wajibi ne a taimaka musu. Musulunci bai ce domin wannan talakan baya neman arziki ba ya tsaya yana bacci kaka taimaka masa, a so da haka sai ka bashi abin da zai ci, ka bashi abin da zai sha, ka bashi tufafin da zai sa, ka aurar da shi, ka bashi sadaka, ka bashi zakka. Idan ma buƙatar hajji yake so, ka kai ta hajji in kana da dama. Duk wannan zaka yi wa talaka wannan. Saboda haka duk irin wannan musulunci bai ware ba ya ce banda talakan da yake shi ya takaita yake nema. A wannan wani abu ne wanda yake kuma shi kuma yana kansa idan bai kiyaye ya nema da kansa ba, wannan kuma shi kansa ya cutar, domin shi ma yana zunubi mai girma. Musulunci yana ganin talauci abu ne mummuna gaskiya, matuƙar gaske. Saboda haka yana ganin haƙƙi ne ko kuma adalci na al'umma shine a kawar da wannan talaucin ta hanyar daidaita ma talakawa abin da za su amfana. Shi yasa ma ya ce talauci yana rage addini, yana ɗimautar da hankali, yana jawo gaba. A girman tsayawa da kai da girman neman sana'a da neman kawar da talauci ya kai ga musulunci yana ganin cewa kasala yana cutar da addini da duniya. Yana ganin cewa wanda yake da ikon yin kasuwanci ko neman aiki ya samu ya yi bai yi ba, ko ya roƙi Allah, Allah bai amsawa. Wasu ibadunsa da yawa Allah ba zai karɓa ba saboda me ya zauna. Shi yasa muka ce wanda ya zauna bai yi irin wannan abun ba, bai tsaya ya nemi abin da zai taimaki al'umma ba, adalcin cikin al'umma ya tsayu, to lallai yana da cikin musiba babba. Daga cikin musiba shine akwai abin nan rasa abubuwa da yawa da zai yi wanda suka shafi lada da kuma karɓar ibada. Hatta da ibadarsa Allah baya so, ba zai karɓa ba. So da haka talauci a musulunci na da manganu masu yawan gaske wanda musulunci ya kawo. Ya sanya talauci mummunan abu, kuma da talauci Allah ta'ala bai taɓa tayar da wani addinin sa ba ko wani abu. Za mu ga shi yasa za mu ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi mai kuɗi ne, daga kuɗin sai da Hadiza har aka sami shi takunkumi. Kuɗin nan sun yi amfani sosai, da yawa sun ciyar da musulmi, kuma wannan yasa Allah ya sa suka sami kewa da wannan dukiyar wannan baiwa Allah, babar muminai, multimillionaire sai da Hadiza, amincin Allah ya tabbata gare ta. A gani shi yasa musulunci ya ƙoƙari ya yi wato kwadaitarwa, ya kuma tako, ya kuma dora nauyin neman abin nan akan mutum, kada ya zauna haka nan ba tare da abin nan ba, saboda a samu adalcin da ake so a cikin al'umma ya tabbata na rayuwar mutum a matsayin sa na ɗaya ku. Yana cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa yana cewa da wani mutum zai je ya yi itace ya ɗora shi a bayansa ya je ya siyar, sai ya kame hannunsa daga roƙon mutane, wannan shi ya fi masa. Da hadisai masu yawa daban-daban.
Na'am, kamar yadda ya zargi talauci ta ɓangare guda da kasala da sauransu, haka nan musulunci kuma ya ƙi mai kuɗi shi kuma ya wuce gona da iri. Mai wuce gona da iri? Ya ɗauka wannan dukiyar dubararsa ta bashi, ya ɗauka wannan dukiyar tasa ce ta kashin kansa, babu wani haƙƙi a ciki. Ya ɗauka kuma shi wanda ya ga dama zai ba, kuma ya ɗauka ma ba zai ba mai zaginsa ba. Talaka ko zaginsa yake, ba shi da haƙƙin ya ce ba zai ba shi dukiya ba daga dukiyar da Allah ya raba ya ba shi na daga humusi ko kuma abin da shafi zakka, wanda shine mutanen yawancin yammacin Afirka suka fi sani. To so da haka, ko da yana gaba da shi, idan haƙƙin Allah ya zo kuma sun shi ma yana cikin buƙata, mafi cancanta ya samu tallafi shine wanda yake na kusa na jini, sannan sai makoci. Wannan ko da ɗan uwansa na jini baya son sa, yana gaba da shi, idan ya tashi shi ne fi cancanta ya taimakawa, sannan sai makota, sannan sai mutanen unguwa, sannan sai mutanen gari, sannan sai mutanen ƙasa. Haka zai bi ya abin nan. Saboda haka a haƙƙin zamantakewar al'umma, a haƙƙin wannan al'umma na daidaito da ma'anar adalci a cikin al'umma, mun shiga bayanin wannan matsala ne babba saboda muhimmancinta na batun talauci. Abubuwa da yawa suke jawo talauci. Akwai irin su kasala, domin akwai talauci wanda yake na gama gari, wanda ne ke haifar da shi, kamar sakamakon ƙasa tana cikin yaƙi da sauransu, ko sakamakon fari. Akwai kuma talauci na musamman wanda a'a mutane ne suke da matsala, kamar ta hanyar ɓoye kaya, da wasu za su ɓoye kayayyaki ko kuma su hana haƙƙin shari'a na daga humusosi da zakka da sauransu. Wannan dalilai ne da duk da bahasi ne wanda yake ba shi da muhimmanci, amma yana da kyau mu sani wani lokaci rashin aiki, wani lokaci kasala, wani lokaci rashin yanayi kamar rashin ruwan sama, ba yanayi mai kyau da za a yi shuka, ko fari da har dabbobi za su mutu, ko rashin lafiya da za ta hana mutum fita neman arziki, ko tsari wanda yake na zalunci wanda ya hana wasu mutane samun arziki ya ware wasu. Kamar da yawanci abin da muke cewa faman da liberal democratic ke amfani da shi kenan, masu kuɗi su suke da ƙarfi, ko kuma zalunci na wata hukuma wacce take ba ta ɗauki nauyin lamunin rayuwa ga al'ummar ta ba, wanda yawanci wannan shine babban musiba da take cikin damun ƙasashen Afirka da sauransu. To wannan wani nau'i ne wanda yake daban. Sannan kowa ya kiyaye, ba bambanci, kowane irin mutum ne, babba ne, yaro ne, ƙarami ne, a shugaba ne, mabiyi ne, mai kuɗi ne, talaka ne, dai kowanne yana da wani rawa da zai taka wajen tabbatar da abin da ake nufi da batun adalci na al'umma. Masu tsaron ƙasa ne, 'yan sanda, soja, kwastam da sauransu, 'yan sintiri, masu a gine-gine, kowa zai iya tabbatar da adalci a cikin al'umma. Kada ya gini da zai zama ya cutar da al'umma, kada ya gyaran mota da ba daidai ba, mai gyaran mota je ya hau ta sake lalacewa, kada ya gyara talabishin ba daidai ba, kada likita ya zamanto bai kiyaye adalcin al'umma ba ta hanyar ba da magani rarrauna in bai sun ciwo bai faɗi gaskiya. Kowane fage haka yake. Idan aka kiyaye wannan adalci na al'umma shine komai sai daidaito kamar yadda musulunci ya umarni. Lokaci ya kwarato mu sosai kuma lalle ya kare. Da wannan zan ce wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai wani lokaci.